Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokaci, da fatan mun sha ruwa lafiya. Ya rana, tabbas mu da yankinmu ana rana, da fatan Allah ya ba mu wucewa lafiya ya kuma amshi ibadunmu. A yau ma mun sake dawowa da labarin wata 'yar uwa 'yar tsakar gida da ta aiko mu karanta a cikin shirin Sirrin Zuciya. Amma kafin nan ga saƙon 'yar uwa da muka karanta labarin ta a shekaran jiya, bayan ta karanta sakonninku. Ta ce, "Assalamu alaikum dan uwa. Ban san ta inda zan fara gode maka da kai da 'yan tashar Limamin Tsakar Gida ba. Ban da abin da zan ba ku sai dai ne muku addu'a Allah ya biya ku. Tabbas na matuƙar jin daɗin abin da kuka yi min. Na karanta dukkanin sakonninku kuma ina kan karantawa. Insha Allah kuma zan yi dukkan abin da kuka ce. Sannan kuma zan yi matuƙar farin ciki idan har ka isar da saƙon godiyata a gare su. Ban taɓa tsammanin za su yi min addu'a har haka su nema min yafiya ba. Ina ma a ce duk wani littafi da na karanta Ƙur'ani ne. Ina ma a ce littafin ƙaddarar rayuwata da fensir aka rubuta. Akwai fejikan da zan so in goge su, amma alhamdulillah akan komai. Ina mai ƙara ƙasƙantar da kai kuma ina godiya a gare ka ɗan uwa. Allah ya raya maka iyali." Amin amin yar uwa, kuma muna addu'a Allah ya yafe miki. Allah kuma ya sa wannan shine sanadin shiryarki. Baya ga haka, a sanarwar da muka ba da na fara wannan shiri, akwai wani hannunka mai sanda da ne game da labarin wani ɗan uwa ɗan tsakar gida da biyu ta nuna na bashi labarin wata tsakar gida da muka karanta labarinta a wannan shiri, wanda kuma na gaya muku ya nemi aurenta, amma kuma da aka samu aka siya so tona asirin labarin da ya samu a wannan tasha, wanda na bayyana hakan bai min daɗi ba. To ashe wannan ɗan uwa ɗan tsakar gida yana ci gaba da bibiyan mu har a wannan shiri da muke yi, kuma ya ji wannan sanarwa, wanda hakan ya ɗaga masa hankali, domin kuwa na ji ne daga bakin yarinyar, ban ji daga bakinsa ba. Mun tattauna da shi kuma ya min wasu bayanai, inda na fahimci wata tangarɗa aka samu daga wakilansa, wanda ya wannan barazana ba mu san da ina ya samu wannan labarin ba, domin ya tabbatar min da cewa shi wannan magana ba daga bakinsa ta fita ba. Kuma har ga Allah ya so auren wannan ƴar tsakar gida, Allah ya ba rabansa bacci. Tangarɗa aka samu irin wacce akan samu a wajen neman aure, idan har Allah bai rubuta zaman aure a tsakani ba, dole wani saɓani sai ya shigo. To da fatan Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Haka zalika ya bayyana min dalilin sa da ya saka ya neme ni kuma ya warware min abin da yake faruwa shine ya kama wata ƙofar alkhairi ce take neman ta toshe ta sanadinsa, ba kuma ya fata ya zama shine sanadiyar toshe wannan ƙofar alkhairi. Domin kamar yadda ya ce, a yadda ya so taimaka wannan ‘yar uwa ‘yar tsakar gida, wala Allah nan gaba za a iya samun wanda zai ga wata ‘yar uwa ko wani ɗan uwa da zai so taimakawa wanda za a ji labarinsa a gaba. Amma kuma a sanadiyarsa an riga an toshe wannan ƙofa, tunda na bayyana cewa ko da an neme ni ba zan yi wani abu a kai ba. Shi kuma baya son ta sanadiyarsa aka rufe wata ƙofar alkhairi wanda bai san irin alkhairin da hakan zai iya haifarwa a gaba ba. Don haka ya roƙe ni da in janye ƙudurina. Baya ga haka ya bani saƙon cewa in sanar da dukkan wanda za a karanta labarinsa a cikin wannan tasha, cewa da fara kafin su karɓi shawarar kowa, su fara sakawa a ransu cewa Allah gafurur rahim ne. Kuma duk girman zunubinka Allah a shirye yake da ya amshi tubanka idan har ka nufe shi da tuban. Musamman jin labarin wannan ‘yar uwa ‘yar tsakar gida da take jin kunya tsayawa a gaban Allah ta yi sallah dan tana ganin kamar ba karɓa zai yi ba. Inda ya ba da wannan saƙo ya ce wannan shine shawararsa ga dukkan wanda za a ba da labarinsa a gaba da wanda aka karanta a baya. Cewa kada wanda ya yanke rai daga rahamar Ubangiji. Da fatan Allah ya yafe mana kurakuranmu, wanda suka bayyana labarin suna neman shawara suna kuma neman addu'a. Allah ya ba su mafita ya kuma yafe musu suma. Bari mu shiga cikin labari na gaba wanda ‘yar uwa ta aiko. Ta fara da cewa, "Assalamu alaikum yaya Umar. Wallahi zancen da zan gaya maka babu gargada a cikin shi. Uwata ta kasance mace mai tsananin son kuɗi, ba abin da ba za ta iya sayarwa ba a bata kuɗi. Mahaifina ya rasu tun ina karama, don ko kamar nasa ban sani ba sai dai in gani a hoto. Kuma na kasance ɗiyarta ta fari, ina da ƙanne maza, amma ka san zaman Saudiya mace ce ke aikatau don ita ke aikin gida. Tun ina da shekara 10 ina makaranta ta cire ni daga makaranta, wai ba za ta iya biyan kuɗin ba yayi mata tsada. Ga ƙannena ma suna son su yi karatun, abin da na samu Allah ya mishi albarka. Ta tura ni aiki gidan Larabawa. Na tafi gidan aiki na fara aiki, sai yi wata 5 bata neme ni ba. Amma duk wata da zarar sati 3 ta yi za ta fara kiran Balarabiyar kuɗi kuɗi. Sai in ta kira wani sa'in nakan ji muryarta a wayar Balarabiyar takan bani mu gaisa. A kwana a tashi har na cika shekara 14. Idan ka kalle ni sai ka ce wata babban mace ce, amma yarinya ce karama. A lokacin da fara yin samari, sai dai kuma kun san maka babu zance irin yadda saurayi kan je gidansu budurwa, sai dai waya ko chatin. Sai wani saurayi na nemi in siyi waya don mu dinga magana da juna tunda ina aiki. Sai na je na samu umma na matsanta mata ta bani kuɗi na siyi waya. Irin Samsung ɗin nan karama da aka yayin ta, amma dai Android ce ba abin da ba ta yi. Sai na sayi shari'a, amma ban san me ake kiran shi da Hausa ba. Sai ya zama na tafi gidan aiki har bana sha'awar in dawo gida. Dama mama na bata damu ba ko ta nawa zan yi ban zo ba in dai kuɗi suna zuwa hannunta. Balle kuma yanzu da waya a hannuna. Ni ma ban damu da gida ba, ina wasu ina waya da maza ko kewa gida bana yi. Ana haka ban sanya aka yi ba dan uwan mahaifiyata ya samu lambar wayata. Ya zama muna magana da shi muna gaisawa. Sai ya zama yana ɗora bidiyo da hotunan batsa akan status ɗin shi. Tun ina gani ina fita, har ya zama ina zaman jira ya ɗora sai in shiga in gani. Har ta kai kan ɗauki namba ta ya turo mini bidiyon takanas in kalla. Har wata rana ya turo mini da wani bidiyon wata mata tana saka hannu a gabanta tana biya wa kanta buƙata. To dama shi dan ƙofa yake so, ya samu ga ƙarancin ilimin addini. Kawai sai na ji ina sha'awar in yi abin da na ga suna yi. A haka na fara kai hannuna wajen nima ina yi. Kwana tashi wata rana ina gidan Balaraban da nake aiki. Ina ɗaki na yi tsirara haihuwar uwata ina yin abin da na saba.
Na manta ba rufe ƙofa ba, sai Balarabin ya turo ƙofa ya shigo. Dama ina zargin yana shigowa in ina bacci, saboda nakan tashi na ga ƙofa ta a buɗe bayan na rufe. Kafin in karin mai da kayana ya danne ni, a nan ya karɓi budurci na. Na yi kuka, na shiga tashin hankali, dan na san in mahaifiyata ta sani sai ta kashe ni. Dan tana faɗa min in kiyaye neman kuɗi ta tura ni ba iskanci ba. To sai dai a ran da Allah ya kai ni gida na ga umma na bata gane wani abu ya faru da ni ba. A raina nace tunda bata gane ba kuwa za ta taɓa ganewa ba. In ci gaba da cin duniya ta kawai. Na saki jiki da Balarabe har ya zama ni nake neman sa ba shi yake nema na ba. To sai yake bani wasu ƙwayoyi saboda hana ɗaukar ciki. Ashe ban sani ba magungunan illa suke min a mahaifata. Wata rana kwatsam ba tare da wani ciwo ba na ji jini ya yanke mini. Balarabiya ta kai ni wani asibiti aka duba ni, sai likitoci suka tabbatar da cewa na samu matsala a mahaifata. Sanadin sha da nake wa maganin hana ɗaukar ciki ba bisa ƙa'ida ba. Dan tabbas ina sha ba ƙaƙƙautawa. Dan a sati ban san sau nawa Balaraben nan yake nema na ba, kuma duk sanda zai neme ni sai ya bani. Ai kuwa ƙarshe Balarabiyan nan korata ta yi, ban san dalili ba. Ko ta gane ina neman mijinta ne? Oho. Ba dai ta ce mini komai ba, ta bani kuɗi na na watan ta sallame ni. Na kuma yi sa'a bata gaya wa mahaifiyata komai ba, kawai ta ce mata bani da lafiya. Bayan na dawo gida da sati ɗaya, mahaifiyata ta ce ta samu mana aiki kuma mama a wani gidan. Aka ɗauke ni aka kai ni, nan na cigaba da aiki. In ban da aiki in shiga WhatsApp. A nan na shiga wani group na 'yan Libya, haka muka saba da wani saurayi. Tun muna magana a group har ya fara biyo ni private. Muka fara magana da shi har ta kai muka fara waya. Har ma muka fara haɗuwa, yana zuwa yana ɗauka ta muna fita. Har ya fara kai ni ɗakin shi. Ƙarshe dai sai zamana tun ina zuwa ɗakin shi in yi sati, sai na koma sai in je in yi wata a ɗakin shi. Ƙarshen wata ya bani kuɗi in kai wa mahaifiyata a zuwan kuɗin aiki. Wani abin mamaki, duk da asibiti an bayyana min mahaifata ta samu matsala, sai ga ni da ciki. Ko da yake ba su ce min mahaifata ba za ta ɗauki ciki ba, sun dai ce min ta samu matsala. Da na nuna wa saurayina ina da ciki, Fafur ya ƙi yadda, ƙarshe ma cewa ya wai da shi na zo. Ya kore ni daga ɗakinsa tsiya-tsiya na koma gida. Na yi mamakin da mahaifiyata bata gane wani canji a tare da ni ba. Har dai idonta ya riga ya rufe, na bata kuɗin da ya bani a zuwan kuɗin aiki. Sai cewa ta tunda wancan aikin ya ɓaci bari ta samo min wani. Sai ni ce to ta samo min. A lokacin na san ciki na yana da wata 3, dan ina lissafa rabon da ga al'ada ta wata 3 kenan. Ƙarshe ta sa aka nemi wani aiki a gidan wata tsohuwar Balarabiya, tsohuwar mutuniyar kirki. Ina nan a gidanta har ciki na ya soma bayyana, sai na daina zuwa gida. Ita kuma tsohuwa na gaya mata cewa ina da miji, amma an kama shi an mai da shi Najeriya. Kuma ba da kowa a garin nan. Ni mata ƙaryar da in na zo haihuwa ba za ta tambayi dangina ba. Ita ma uwata ba nema na take ba, ko wata nawa zan yi in dai zan tura mata da kuɗi. In dai zan tura mata da kuɗi ba ta da matsala da ni. Tun ina karama ta ma balle yanzu da na girma. To ana nan haihuwa ta zo, a nan na sha wahala kamar ba zan yi rai ba. Ƙarshe dai sai da ta kai an cire min mahaifa. Kuɗin da Balarabiyar nan ta kashe a asibiti, da a ce ni zan biya sai dai a kama ni dan ba ni da su. Amma matan nan ta ɗauki nauyin komai na tiyata ta. Aka min aka ciro min ƴata mace tana nan. Wata na biyu da haihuwa mahaifiyata ta nemi in je gida. Na shirya na je. Kowa ya kalli ni zai ga canji irin na macen da ta haihu. Amma ina ita ta kuɗi take, na ko ba ta abin da na kawo. Ta dai tambaye ni ya ta ganni haka, ban da lafiya ne? Na ce mata eh, bata kuma bi ta kaina ba. Ta san na zo gida ban san komawa gidan aiki, amma a wannan karan ina zuwa na ce mata gobe zan koma gidan aiki na. Da na koma ban sake zuwa gida ba sai da ƴata ta yi wata 5. Uwata ko ina tura mata kuɗi. Abin ikon Allah, ƴata daga wata 5 ta yaye kanta ta daina shan mama. Bata damu da shi ba, sai dai halif irin wannan na gwangwani shi take sha. Ran da na fara zuwa da ita gidanmu, sai na ce da mahaifiyata ɗiya wata ƙawata ce an kama ta. Sai ta ce to ba ta da dangi ne na kai musu? Na ce ba ta da kowa a nan, amma ta ce za ta dinga aiko min da kuɗi in dinga kula da ita, da kuma kuɗin aikin renon ƴar tata. Da ta ji batun kuɗi sai ta yi shiru, don ba ta taɓa gani mai son kuɗi irin uwata ba. Don duk inda aka ce mata kuɗi, ina ji wuta ce kawai ba za ta shiga ba. Kai wutan ma a yanda nake jin aka ce mata ga kuɗi a ciki, za ta iya shiga ta ɗebo ta fito. Idan ka kalli ɗiyata in ka kula tana kama da ni, amma sai dai ita tana da fari na mahaifinta, ni kuma baƙa ce, kuma tana da dogon gashi, amma yanayin ta komai nawa ne. Da yarinya ta fara wayo sai kamanni na suka ɓace, abin da ya ƙara kwantar min da hankali kenan. Ba wanda ya san sirrin na taɓa haihuwa sai wannan tsohuwar Balarabiyar tawa. Dalilin da ya sa na ce a karanta labari na tsakar gida ya Umar, shine yanzu haka ina da shekaru 20 kenan. Wani daga dangin mahaifiyata ya fito nuna yana sona da aure, kuma yana da kuɗi, abin da ya sa ma mahaifiyata ta yadda kenan. Dan yana da aikinsa a cikin garin Makka. Shine nake neman shawara in gaya masa labarin nan nawa zai rufa min asiri ko in je in sanar da mahaifiyata. Dan na taɓa bata labari na a zuwan ba a kaina ya faru ba, akan wata ƙawata ne. Sai nake ce mata yanzu da akan yarki ya faru ya zaki kenan. Take cewa ai ita ta san irin tarbiyyar da ta yi wa yarta. Ta ƙara da cewa in kuma da a ce yarta ce ta yi haka, kashe ta za ta yi. Hakan yasa na ƙara jin tsoron gaya mata, kuma har yanzu bana tunanin gaya mata. Yanzu dai zancen da ake diyata ta shekara 3 da haihuwa, kuma shi mutumin nan ya zo aure na yake so da gaske, shine nake so a bani shawara na rasa mafita. Wallahi yaya Umar mai sanyi labarin nan da baku babu kirkira a cikin shi, sai dai wasu abubuwan da ba zan iya faɗa ba da na rage. Na ba da wannan labari na wani dan in sanya zan yi da wannan dan uwa nawa da yake son aure na. Dan ni na san ba budurwa bace, kuma ko da ya aure ni ba wani amfani da zan yi masa, tunda ba ƙara haihuwa zan yi ba. Diyan nan ce guda ɗaya da Allah ya bani, yadda ba sunan diyata take ba. Ko yau wata ta zo ta ce ta ce dole in bata. Sai dai in yi ƙarfin hali dan ba da wata hujjar cewa diyata ce, tunda babu wanda ya san diyata ce. To ko diyar idan ta girma ta ce wace ce uwarta kuma wane ne ubanta, me zan ce mata? Shi kuma yaron da muka yi abin da shi wallahi ban san a ina zan samu shi ba.
Tsautsayi ne da sharrin shedan da kuma halin uwar da bata tambaye ka me yake damun ka, me ya cinka, me ya shanka. Shine nake so ka karanta labari na, iyaye su yi hankali. Wallahi na yadda ilimi shine rayuwar mutum. Dan da mahaifiya tana da ilimi da ba za ta yi min haka ba. Da bata kawo ni na shiga wannan halin ba. Duk da na san ni na jefa kaina a cikin wata masibar, amma na san har da hannunta a ciki. To, ‘yan tsakar gida, ita kuma wannan kun ji nata ƙalubale. Tambayoyin da take buƙatar shawara daga gare ku shine, ta sanar da mijin da za ta aura halin da take ciki? Domin tabbas a lokacin da zai fara kusantar ta zai san cewa ba budurwa bace kuma ta taɓa haihuwa. Ko ta gaya mahaifiyarta wannan kuskure da suka tafka, wataƙila za ta janye ƙudurinta. Shin ko ita za ta tubure ta ƙi yadda da auren? Mece ce makomai ‘yarta? Shin haka za ta yi ta ɓoye wannan sirrin? Idan yarinyar ta girma ta mallaki hankalinta, ya za ta yi da ita? Kafin mu aje ga nan, idan har ta yadda ta yi auren, za ta tare da yarinyar ne ko za ta bar ta a gidan Balarabiya? Tabbas wannan ‘yar uwa tana buƙatar shawara. Ku ba ta shawarwarin ku kamar yadda kuka saba a shafin tsokaci. Amma ta ba da wani hanzari ba gudu ba, cewa ta fi gane rubutun Larabci. Idan da hali ga wanda ya iya rubutu da Larabci ya rubuta mata amsar ta da Larabci. Haka zalika ta ƙara da cewa ta san tabbas ta tafka kuskure kuma mahaifiyarta ma ta yi kuskure, amma don Allah a bata shawara banda zagi. Ku huta lafiya, sai kuma wani jikon idan kun ji mu ɗauke da wani labarin.